Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa inda a jamhuriyar Nijar bayan koran kamfanin nan na Orano mai sarrafa sinadarin uranium a ƙasar ta Faransa ta nuna damuwarta, inda ta nuna wannan tunda kama aiki na waɗannan sojawa ya zama a fannin ba ta samun komai. Hakan kuwa ya fito ne bayan da shugaban jagoran ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya gudanar da jawabi. A cikin jawabinsa ne yake bayyana yadda Faransa ta bayyana rashin samun ci gaba da gudanar da kamfanin nata na Orano, abubuwan da ya jawo mata. A cewarsa, a lokacin da suke haƙan wannan sinadarai na uranium, cewa suke yi wannan uranium ɗin ba yi da wata daraja a kasuwannin duniya, don a yadda ake faɗa cewa laka ya fi wannan sinadari daraja. Sai ga shi bayan da suka daina haƙa, an fahimci cewa wannan sinadari na da matuƙar muhimmanci kuma aba ne mai tsada. Sai inda a da akan faɗi cewa albasa ja ta fi wannan sinadari tsada a kasuwa. Amma kuwa a yanzu an yi walƙiya kowa ya ga kowa, kuma a cewar shugaban, abin da ya sa ɓera ya fito daga rami ya fi abin da ya sa ɓera ya fito daga wuta ya fi wutan zafi. Wannan na nuna cewa ƙasashe irin su Faransa dama sun daɗe suna cutan ƙasashe ne waɗanda suka mulka, suke ta'ammali da dukiyoyin ƙasansu, suke sarrafa su yadda suke so. Ya ci gaba da cewa da kansu suka faɗi, kuma yana nan a rubuce, cewa sun shiga wani hali a tun daga lokacin da ƙasar ta Nijar ta dakatar da su wurin haƙan wannan sinadari. Ya ce wannan ƙarairaki da suka saba faɗi ya fito ƙarara, yanzu an gane cewa ƙarya suke faɗi. Ya ce a da sukan faɗi cewa uranium ɗinsu laka ya fi shi, sai ga shi ta fito ƙarara cewa tabbas uranium ya fi laka. Don domin in ka duba za ka ga cewa me ake samu a jikin laka, amma sai ake kwatanta wannan arziki da Allah ya ba su da laka. Wannan kuwa ya nuna ƙarara irin cuta da kuma koma baya da ake maishe su. Ya ce to lokaci ya zo da za su fita daga wannan.